Baba Suda, Sarkin Labari.
Masana sun ce lalaci ne abin da wasu daga cikin al'ummar Hausawa ke yi wajen tura saƙon murya wato voice note a kafafen sada zumunta ko kuma takaita rubutu.
Kowa ke rubuta Hausa yadda ya ga dama, yadda in mutum ya yi rubutu sai ka ga kai duk ƙwarewar kama kafin ka gama iya gane mai mutum ya rubuta sai ka ji ba daɗi, abin kunya, abin tozartar da ita kanta Hausar, sannan abin tozarta ga shi kansa wanda yake yin rubutun.
Dangane da halin matsin rayuwar da aka samu kai a ciki a ƙasar nan, masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun ce a guji.
Fushinmu yayin da muka ce muna so a kawo wani canji, domin mu muna da yawa.
Ita kuwa rundunar 'yan sanda nuna gamsuwarta ta yi da irin hukuncin da wata kotu ke yi wa matasan da aka samu da laifin daba da tayar da hankalin al'umma.
Za ka ga cewa bayan waɗanda muka kamo wanda kuma aka gurfanar da su a gaban kotunan da suke wannan wuri daban-daban da laifuka daban-daban, mafi yawanci harka ta daba.
Su kuwa wasu matasa bulala suka sha tare da ɗauri babu zaɓin tara. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan bari mu fara da karatun labarai a taƙaice.
Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ya gabatar da ƙudurin samar da jihar Tiga wanda za a tsame ta daga cikin jihar nan. A ranar Larabar nan ne dai aka yi karatu na farko a zauren majalisar. A kwanakin baya ne dai majalisar dattawa ta gabatar da ƙudurin doka wanda sanatan Delta ta Arewa Ned Nwoko ya ɗauki nauyin ƙuduri na samar da jihar Anioma a shiyar kudu maso gabas, sai kuma ƙudurin kafa jihar Olo wanda sanata Osita Izunaso da ɗan majalisar wakilai Ikenga Ugo Chinyere suka ɗauki nauyi na samar da jihar Ekiti. Hukumar kula da sufurin jirage ta ƙasa ta ce za ta fara jigilar dabbobi daga yankin arewa zuwa kudancin ƙasar nan. Shugaban hukumar Fidet Okhiria ya bayyana hakan ne yayin wata hira da gidan talabijin ta Channels da safiyar ranar Laraba. Ya ce za rinka yin jigilar ne ta layin dogo daga Warri zuwa Itakpe. A dai ranar Talata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana shirin ƙirƙirar sabuwar ma'aikata da za ta bunƙasa kiwon dabbobi. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta NAFDAC ta kwato magungunan feshi da ba su da inganci da na bogi da kuma waɗanda aka haramta shiga da su ƙasar nan wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 20 a kasuwannin jihar Sokoto. Sanarwar da NAFDAC ta fitar ta ce hukumar ta kuma ƙona katan-katan na wani maganin feshi mai suna Endocoton Super wanda ke ɗauke da sinadarin da ke da illa ga lafiyar jama'a da kuma muhalli. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon shirin da ya gabata, wanda ya yi duba akan yadda wata dambarwar rikici mai kama da faɗan daba ko kuma faɗan tauri ko kuma gabar gari guda ta ɓarke tare da Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Aminu Takurano a inda ya ce, to Baba Suda, ai dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wasu suna ta abin da za su sanya a bakin salati yayin da wasu suke fafatawa akan budurwa. Kai jama'a, akan takarar neman aure har da sara suka, Allah ya kyauta, ai alkhairi ake nema. Sakon Yunusa Hamza, Zubaida Musa na lafiya cewa ta yi, ikon Allah, dama har yanzu ana faɗa akan mace? Murtala Yunusa ma cewa yake, Allah ya kyauta, akan mace kuke saran junanku, Allah ya raba mu da san zuciya. Wannan rayuwa idan da ranka zaka sha kallo, ana ta abinci, kuma wa yake faɗa akan budurwa. Sakon Prince Mai Rago Kura, Nasiru Abdulkadir Bunkura ma cewa yayi, a wannan zamanin da ake faɗa da ciki ko kuma kun bige da faɗa akan mace, to Allah ya kyauta. Assalam Baba Suda, ai wannan lokacin ba na faɗa ba ne, kawai a nemi abin da za a ci shi ne magana, suna tashin hankali akan soyayya, Allah ya kyauta. Sakon Buhari Nuhu, baban gidan Bangis ɗan Maliki cewa yake, Baba Suda, magana ta gaskiya, samari suna son aure, ga rayuwa ta yi tsada, Allah ya hore wa kowa ya yi aure. Baba Suda kenan. Neman aure ya zama kamar haƙar zinare a ƙasar Hausa, fatan mu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Sakon Dini Zaki Kura. Ramlat Mustapha Ɗorayi cewa ta yi, ya Allah ka shirye mu, ka sa mu gane, matasa matasa matasa, kai jama'a. Bari mu karkare da saƙon Sunusi Sani Dala a inda ya ce akan mace babu abin da baya faruwa. Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan da sharrin bin san zuciya.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana Zai kalli batun yadda yawancin al'ummar Hausawa, kama daga ma'aikata da ɗalibai har ma da 'yan kasuwa, ke shagaltuwa wajen yin rubutun Hausa amma ba tare da la'akari da bin ƙa'idojin rubutun ba. A wasu lokutan ma ba iya nan sukan tsaya ba, idan an yi rubutun ma ba a iya cika shi, sai dai a takaita. Mai sauraro, na san ba za ka ƙi gaskata ni ba ko da ban baka misali ba, bare ma ga misalan zan bayar, inda wajen rubutun godiya sai kaga an rubuta ga da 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 ya, ko kuma duniya sai kaga an rubuta da da na da ya, haka ma lafiya sai a rubuta la da fa da ya, wanda sanannen al'amari ne yanda abin ya zama ruwan dare, musamman ma idan za a tura saƙon sallama sai kaga an rubuta sa da la da ma, wato salam, ko kuma a rubuta wa da sa da la da ma, wato wasalam, a matsayin amsawar. Kun dai san dama duk lokacin da aka tsallake ka'ida to za a rasa fa'ida. Wanda kuma masana harshen Hausa irin su ɗan masanin Dutse kuma hakimin Kiyawa Alhaji Adamu Aliyu Kiyawa, wanda tsohon malamin jami'a ne kuma gogaggen ɗan jarida, ya ce yanda ake tura saƙon muryar ko kuma takaita rubutun abu ne tamkar ci gaban mai haƙar rijiya. Ga dai zantawarsa da jakada Abubakar Sabo.
Yadda Hausawa fiye da kowaɗanne 'yan wata kabila suka ɗauki tsarin rubutu wato na Hausa a walakance, kowa ke rubuta Hausa yadda ya ga dama, yadda in mutum ya yi rubutu sai ka ga kai duk ƙwarewar kama kafin ka gama iya gane mai mutum ya rubuta sai ka ji ba daɗi, abin kunya, abin tozartar da ita kanta Hausar, sannan abin tozarta ga shi kansa wanda yake rubutun. Ko ƙaramin sako kake rubutawa, yana da kyau a ce ka nakalci ko ka fahimci ko ka koyi yadda tsarin rubutun Hausa yake, yadda na farko za ka daina ci kurkuɗa rubutun Hausa, yadda za ka riƙa kiyaye wuraren da ake amfani da alamomin zance, yadda za ka iya kiyaye inda ya kamata a sa mace ko namiji, da dai duk abubuwan da suka shafi rubutun Hausa. Ko ƙofar gidan mutum ka zo za ka tura mishi da sako ka ce na zo, to lallai ya zama na ɗin nan daban take, zo ɗin nan daban take, ba wai ka haɗe ba. Idan ka haɗe ka nuna cewar ka jahilci yadda ake rubutun Hausa. In kuma so kake kware a rubutu, sai ka riƙa rubuta kalmomi yadda suke a cikakkunsu, ba wai ka riƙa takaita su ba. Wannan takaitawar yana nuna ko gajen haƙurinka wajen tsayawa ka rubuta kalmomin yadda suke, ko kuma a'a baka iya rubuta kalmomin cikakkunsu ba, ko kuma dai wani abu.
Masanin harshen Hausan bai tsaya a nan ba, sai da ya maganta akan waɗanda ke da ɗabi'ar tura saƙon muryar wato voice note ta kafafen sada zumunta, musamman ma manhajar WhatsApp da dai sauransu. Maimakon su yi rubutun, wanda ta hanyarsa ne za su ƙara ilmantuwa tare da gogewa wajen yin sa a duk inda aka samu kai a harkar aiki ko kasuwanci.
Ni ina ga akwai lalaci, zaka tura sako ta WhatsApp, maimakon ka rubuta sai ka ce zaka tura ta voice, wato ta murya. Bayan ka iya rubutun nan, shi kuma rubutun nan ƙara gogar da kai yake, kana rubutu kana ƙara gogewa. Ni gaskiya ban cika sauraron dan ka rubuto min sako ta murya, ban cika saurara ba, dan a matsayin malalaci nake ɗaukar ka. Gara ne minti 5 ina karanta sako da ne minti 1 ina sauraron sako.
Akan hakan ne Suda ya samu damar jin ta bakin al'umma don jin yadda nasu saƙon yake isa wajen da suke buƙata idan sun tura shi. Jakada Adam Abubakar Indallayi da kuma jakadiya Aisha Ismail Sani suka jiyo mana ta bakin al'ummar.
Ko me ina rubuta shi complete da kowa in ya gani zai iya karantawa.
Gaskiya dai ya kamata a correcting abubuwa, abu ne da bai dace ba gaskiya. A yana da kyau gaskiya abu ka'idojin. In ba haka ba nan gaba kuma in kowa ya zo ai ba za a dinga samun ci gaba akan abubuwan ba, amma ana bin ka'idojin komai zai dinga tafiya daidai. Eh to gaskiya muna dan kwatanta ne, tunda dole wani lokacin abu ya zo maka da sauri bai zama dole ka bi wannan ka'idojin ba. Mutum zai zama busy din wani abun yana sauri zai yi, dole kana sauri za ka yi wannan, za ka yi wannan, dole ba zai zama dole ka bi wannan ka'idar ba.
Wani lokacin ina bin ka'idar su, wani lokacin kuma ina yin abbreviation din, takaita rubutu haka. Kana so kai saurin tura abin da kake so ka tura, kaga ba sai ka ɗau dogon lokaci ba, shaf shaf zaka iya yin abbreviation din ka tura.
Wani lokacin ma maimakon su yi rubutun suna ganin kamar wahala ne, sai su ringa yin murya. Kai ma kana yin haka?
A gaskiya ni bana wannan.
Me yasa ba ka yi kai?
Saboda ina ganin za a ga kamar cewa ban iya rubutun ba ne ba, ko kuma irin kowa yana jinta. Kuma mafi akasari wasu za a ga waɗanda suke yin voice, wasu suna da mistake wajen irin rubutu haka. Shi yasa kawai suke ganin voice din zai fi musu sauƙi, sakamakon su rubuta abin da suke ganin in sun tura wanda suke so su turawa ba zai fahimci abin da suke nufi ba.
Ni dai kawai voice nake, saboda rubutu wani zubin ina yin mistake ina yin sauri, shine abin da yasa ni kawai voice nake yi.
Saboda.
Da ba za ka bin ka'idar rubutu?
Gaskiya ni bana bin ka'idarsa.
To baka ganin voice ɗin kamar wani gazawa ne?
Ai ni voice ɗin ya da na yi magana ta na tura aka turo min shi ne, amma rubutu gan nake tsaya ma typing ɗin nan bawa kaina aiki nake.
In na fahimce ka dai, kai ma kana cikin wanda suke gazawa.
A gaskiya sosai, ina da gazawa sosai wajen rubutu.
Shi wanda zan yi wa rubutun kawai ina taƙaitawa ne kawai saboda kar ɓata lokaci. Kawai dai ina tunanin cewa idan dai na yi wannan saurin, zan fi yin sauri ne rubutun da nake son na yi typing a kai.
Su ma ɗaliban manyan makarantu mun ji ta bakinsu, ko shin suna la'akari da bin ka'idar?
Kamar a harkar makaranta, wani lokacin yana shafar mu, saboda zaka gani dai a wani lokaci a jarabawa haka, zaka ga in mutum ya je yana rubuta exam haka a booklet, so sai ka ga as in an fi so a mutum irin ya cika booklet haka ya rubutu sosai mai ma'ana. So amma sai ka ga mutum zai ka ga kamar ƙiwar rubutu ta zo mai, wai sai ka ga an fara abbreviating haka, sai ka ga mutum instead of ya rubuta abu full, sai ka ga kawai ya manta ya rubuta shi in short form. So kaga wannan in mutum bai tsaya ya gyara ba, zai iya jawo matsala sosai ga su malaman masu maki.
Akwai waɗanda kawai abin da suke so shine a fahimci abin da suke nufi, wato bisa wannan shi yasa ba sa tsayawa su ba da duk abin da ya kamata wajen fitar da haƙoƙin rubuce-rubuce. Abin da suka ta'allaka da shi shine communication ɗinsu. In dai har za a fahimce su, ba dole ba ne ba sai sun bi waɗannan ƙa'idojin.
Muna ɗaukar lakca ne direct idan malami yana yi, mu jotting abubuwan da suke da muhimmanci. So la'akari da wannan, za mu ga cewar wani zubin malami yana sauri, kuma sauri kake, kuma kana so ka taƙaita rubutu ta hanyar da za ka fahimci wannan saƙon ba tare da an wuce ka ba. Amma kuma ta wani ɓangaren za mu iya cewa bai haifar mana da wato ainihin amfanu ba, ta inda za mu ga cewar in an zo jarabawa ko in an zo sometimes ma official abu wanda ana buƙatar bin ƙa'ida da doka, za mu ga cewa yana haifar mana da matsaloli masu tarin yawa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba, su ma malaman makaranta waɗanda daga wajensu ake samun ilimin karatu da rubutu da ke cike da ƙa'idoji, mun ji ta ɓangaren su yanda suke yin rubutun nasu.
Matsayina na malamin makaranta, ina cika ka'idojin rubutu a wajen yi wa yara rubutu akan allo, domin shi wannan rubutu kwaikwayonsa ake yi kuma shi ake buƙata yaro ya iya. Amma a cikin rubutu na yau da kullum ya danganta da wanda nake mu'amalar da shi. In mutumin da nake mu'amalar da shi yana da alaka da ilimi ko koyo da koyarwa, nakan ƙoƙari in cika ka'idojin rubutu. In ko bai da wannan alakar, nakan yi rubutu na kara zube ba tare da bin ka'idojin rubutu ba. Bana amfani da voice note saboda yawanci masu bibiyar ka ko wanda in kai magana a cikin group, in kai voice note, da yawa mutane ba sa buɗewa saboda za su ga wata shirme ne ko forwarding din wani abu ne. Ni ma ina daga cikin su, ban cika duba voice note ba gaskiya.
Yayin dai da na tashi yin rubutu, nakan bi ƙa'idojin rubutu kamar yadda dokar rubutu na kowanne yare ake amfani da su a duniya. To nakan bi wannan tsarin ni ma in yi amfani da shi wajen rubuta harshe na a duk lokacin da na tashi yin rubutu, ko da ko wannan rubutun ba inda zai je, ko da ni da kai ne idan muna rubutu. Ina voice sosai a gurare daban-daban wanda idan na tashi yin voice ɗin nan, musamman voice ne wanda za a yaɗa shi ko kuma ma dai wanda za mu yi ni da kai. To nakan tsaya in tsara shi kamar yadda zan yi rubutu, haka nake tsaya in tsara shi, in faɗi kalmomin da suka dace domin wajen na isarwa da mutane wannan voice ɗin.
Da yake aikin jarida ɗamfare yake da rubutu a koda yaushe, jiddan wala hairan ba sa rabuwa, kai ka ce ɗa ne da mahaifiyarsa. Hakan ta sa su ma muka ji ta bakin su, a rubutun nasu akwai bin ƙa'idojin rubutun, ga abin da suke cewa.
Dukkanin mutumin da zai yi rubutu ya fidda haƙoƙin rubutu na furucin kalma da guraren tsayawa da kuma alamar tambaya da dukkanin kalmar da ya dace ka sanya ta a guri. Kuma a yanzu da zamani ya zo, gaskiya abu ne na farin ciki da wannan ci gaba da aka samu, domin mutum yana iya bayyana saƙo ta murya ta kafafen sada zumunta na wannan lokaci, musamman WhatsApp. Sau da yawa wasu idan muryar ta yi nisa ba su fiye tsaya buɗewa ba, amma daga lafazinka akan gane ina saƙonka ya je kuma da me kake so ka fahimta.
Ni ma dai zan iya cewa dai na fi amfani da rubutu wajen aika da saƙo an tura murya ko kuma abin da ake cewa recording na murya ka tura. Saboda bana ganin kamar wani ɗaukan lokaci, ɗaukan tsayi lokaci da za ka yi wajen rubutu, kamar yadda suke kallon cewa tsayawa yin rubutun shine yake ba su matsala, suke ganin gara kawai su yi saƙon murya tura. Inda kawai ake da matsala shine ni bana kiyaye ƙa'idar rubutu kamar yadda take. Nakan kalli wa zan aika saƙo, me nake so na gaya mai ko na isan mai da saƙo na. In dai na san zai fahimta in ya ga rubutuna, to kawai nakan yi amfani da wannan tsarin kawai na tura masa kawai rubutu, na san zai gane.
Ga ɗan masanin dutsen Alhaji Adamu Aliyu Kiyawa ya dawo da shawara ga masu ɗabi'ar ƙin bin ƙa'idojin rubutun har ma da masu tura saƙon murya wato voice note a matsayin saƙo.
Duk abin da za ka yi shi, kai ƙoƙari ka yi shi a mafi kololuwar kyawunsa. Kar ka yi shi ƙasa da yadda yake, ka yi shi sama idan za ta yi sama da yadda ake yin sa. Amma kada ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo abin nakasu. Naka shawara ta ga masu rubutu da masu tura saƙonni shine su riƙa yin kyakkyawan rubutu, su riƙa yin rubutun da ya dace, su riƙa bin ƙa'idojin rubutu, ya zama ba sa daga cikin waɗanda suke kawo nakasu a tsarin rubutun Hausa wanda ko a Hausar gaba ɗayanta, ya zama su ma gudunmawa suke bayarwa.
To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotanninmu na yau, wanda za ku iya turo mana sakonnin ra'ayoyinku a kai ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dako. Mun kuma wallafa labarin a shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, ga kuma abin da suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Shu'aibu Adam Sani, ga ra'ayinka, ka ce wallahi Suda, idan kana karanta Hausar wasu sai ka ɗauka ba Hausawa ba ne, yanzu fa ba sa kishin yaren da aka haife su a kai. Da yawa mutane ba su yi rubutu a yadda ka'idar Hausa take ba, kawai suna yi ne yadda suka ga dama, haka ba ƙaramin bani haushi yake ba. Abdul Basri Yusuf kenan. Alkasim Isaac Duk ya ce Baba Suda, a gaskiya akwai matsala, mafi akasarin yaran Hausawa fa sun fi watsar da harshen uwa, musamman yaran GRA, gani suke rubutu da kalmar Hausa yarfarwa ne, yana da kyau mu riƙa yin rubutu da Hausa. Abdulrazak Musa ya ce Baba Suda, wallahi haka ne, ba ma bin ka'idoji sakamakon babu wasu harfan a cikin wayar mu shi yasa, amma da akwai za mu ke ƙoƙarin ganin mun rubuta sosai, in ji Abdulrazak Musa Dogoski gandun albasa. Nusaiba Abdulsalam dariya ta buga ta ce Hausa gida. A gaskiya Baba Suda, ina alfahari da wannan harshe a koda yaushe, yayin da Abba Soja zuwa ciki ke cewa ina alfahari da harshen Hausa, ko lokacin da nake soyayya bana sa "I love you", sai dai na ce ina son ki. Daga nan ya ce yayi zawa ciki kuma ya buga tutan Najeriya. Sunusa Nandale ya ce alhamdulillah muna kwatanta rubutun, duk da dai mun san muna yin kurakurai. Allah ya ƙara ɗaukaka harshen Hausa. Kamusu Balabi Kamus ya ce Hausa bar alfaharinmu. Ni dai ina ƙoƙarin ganin na yi rubutu yadda nake amfani wajen turo saƙo maimakon tura saƙon murya. Ya kamata mu sani mu ne za mu bunƙasa wannan yare namu na Hausa. Ya wani santa kai ce Allah sarki Baba Suda, ni kan ruwa biyu ne, Hausa Fulani, don haka Hausawa sun ce Hausa ba dabo ba. Bashir Abba ya ce dalilin wannan koma baya musamman ga matasa shine saboda kalilan ne suke karanta harshen Hausa. Makarantu musamman na kuɗi ba sa koyar da harshen, saboda haka ba su san ka'idar rubutun Hausar ba. Mu ɗauko saƙon Sammani Alhaji Musa ya ce ni a ra'ayina a nan bai wuce na ce Bahaushe ba shi da kishin kansa ba. Ya kamata masana su ci gaba da wayar da kan marubuta da masu amfani da wayoyin hannu kan mutuntawa da daraja wannan harshe na uwa, wato harshen Hausa. Musa Estraki Alright ya ce masha Allah, kamar a fannin soyayya dama wasu fasa kai ne yasa su samarin suke sa turanci a cikin maganar su. Abba Best ya ce to ai dai in an fuskanci me ka faɗa ai shi kenan. Daman menene amfanin rubutun? Ai ya isar da sako da ake so, tunda duk Hausawa ne mu. Da a ce dai a ɗakin jarabawa muke, to anan ne za ku ga basirar wajen rubutun tare da ƙa'idojinsa. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku masu sauraro akan wannan maudu'i na yau da su da ya buɗe muku a wannan rana. Gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari Baba Gaza, na san kai kana cika ƙa'idojin rubutun, don haka ka koya mana, yanzu kuma za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma kotun majistiri mai lamba 70 ce ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Umar ta hori wasu matasa da ɗaurin watanni 4 babu zaɓin tara da kuma bulala 12 kowannensu. Jakada Abubakar Sabo na ɗauke da ci gaban labarin.
An dai samu matasan da laifin tayar da hankalin al'umma da faɗan daba tare da samunsu da makamai da kuma ta'ammali da haramtattun miyagun ƙwayoyi.
Ba kuma tare da wata wata ba suka amsa laifukan da ake musu, har ma kuma kotun ta hore su, ga ma yadda aka ringa tsalala musu bulala. Wani magidanci mazaunin unguwar Ɗorayi ya bayyana wa wakilinmu Yusuf na Daba Ismail cewa matasan sun sassare shi a ƙofar gidansa yayin da suke faɗan dabar.
Na fito daga gida ranar Litinin ɗin da ta wuce, ranar 30 ga wata. Matata ta fito za ta karɓo caji, sai na fito nake tambaya ta, na ji an ce kwari kwari, sai nake tambaya ta dawo akan za ta karɓo wayarta daga wajen caji. Na ce ta dawo in rufe gida, kawai sai yara suka fito, yaran makota 'yan daba, kawai suka hauni da sara. Na fara tam ina ce musu nan ƙofar gidana ne, kawai suka hauni da sara, wani ma yana zagin babana akan za su kashe ni. To daga baya kuma sai wasu ne suka ƙwace ni ma, sun sare ni a fuska, hanci na ya rabe biyu, sannan sai suka sare ni a wayata ta fada a wajen, na neme ta na rasa. Yanzu suna nan cikin kotu, an kama su, mutum tara ne daga ciki an kama su.
Shi ma wani mutum ya bayyana yadda suka sassari ɗansa mai kimanin shekaru 12.
Abin da ya faru gaskiya, yaro na ne aka aike shi wa kai wa ɗan uwansa abinci. To sai tadda ana faɗan daba a area, ya yadda kwanan abincin ma ya taho da gudu zai dawo, sai suka biyo shi suka rufe shi da sara. Yanzu gashi nan da kansa dai da haɓarsa dai duk dai sun sassare shi, sun tattaka mai fuska, kuma duka shekararsa 12 kenan.
Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo mazaunin yankin Ɗorayi ne, ya bayyana yadda suke tiritiri akan batun.
Gaskiya Ɗorayi kowa ya san irin abin da ke faruwa, da mazaunin Ɗorayin da wanda ba Ɗorayin yake a zaune ba. An san irin bala'in da muke fuskanta da tashin hankali da muke fuskanta. Yanzu ma da ka gani a harabar wannan kotu, wasu daga cikin matasan ne na Ɗorayi, su ne muka biyo kes ɗinsu muke bibiya. To mu babban matsalar abin da ke damu shine kullum muna yin roƙo ga su masu yin shari'a da su riƙa haƙura da ba da bele-bele nan. Bada bele nan wato shi ainihin shi ke ƙara harzika yaran suke ci gaba. Yanzu kaga wannan mai shari'ar da ya yi musu hukunci watanni 15 kuma babu zaɓin tara, ai kaga ya kyauta. Kuma irin wannan ya kamata ta sauran alƙalai su ringa yi. To yanzu dai mun biyo kes ne na 'ya'yan Ɗorayi ɗin wanda su ma aikace aikacen daba suke aikatarwa da sare-saren mutane da sata da kuma wato ainihin damejin kayayyakin mutane. To wannan kes ɗin muka biyo.
Sai dai lauyan nan mai zaman kansa a nan jihar Kano, Barista Lawal Lawan Usman, ya bayyana cewar ba a kiran mutum mai laifi har sai kotu ta tabbatar da laifin a kansa.
Yaran nan a gaban kotu suke, sun gaya wa kotu cewa su ba su aikata wannan laifi ba, kuma kowa ya sani wajibin kowa ya cin an aikata masa laifi shine ya kawo shaida har kotu ta gamsu ta yi hukunci, sannan ne mutum yake sunansa wanda ya yi faɗan daba. Hujja ta farko shine shi kansa faɗan daba ai yana da wasu manufofi, kowanne kuma da akwai abin da yake so ya cimma a yayin faɗan nasa. Wani faɗa ne na sata, wani kuma ba sata ba ce, a'a, gaba ce ta unguwa take haddasa wannan faɗa. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi, amma abin da ake cewa shine kai ba mai laifi ba ne har sai an tabbatar da kayi laifi ta hanyar shaida a gaban shari'a, ko ce maka hukunci, sannan ne za a kira ka mai faɗan daba.
Allah kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sannu Baba Habu, da fatan kai ba za ka yi abin da za a yi ma bulalar ba, ko da yake dai daman dattijo ne, amma fa na 'yan zazu. Ita kuwa rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana gamsuwarta da irin hukuncin da kotun majistiri mai lamba 70 take yi wa matasan da aka samu da laifin daba da tayar da hankalin al'umma. Yayin da yake zantawa da jakada Yusuf Nadabo Ismail a harabar kotunan majistiri da ke No Man's Land, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewar sun zo kotun ne don ganin halin da ake ciki dangane da matasan da aka gurfanar da su, kuma sun gamsu da hukuncin da aka yi a gabansu.
Mun zo mun ga abubuwan da ake, kuma gaskiya mun gamsu da irin abubuwan da muka ana yi a wannan wuri. Tabbas ya nuna cewa insha Allah in aka ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe, za a ci gaba da samun nasarori, musamman a abin da ya danganci daƙila laifuka a jihar Kano. Idan ka duba harabar wannan kotu kamar yadda muke tare da kai, zaka ga cewa bayan waɗanda muka kamo wanda kuma aka gurfanar da su a gaban kotunan da suke wannan wuri daban-daban da laifuka daban-daban, mafi yawanci harka ta daba. Gashi nan ana yanke hukunci, iyayen da kansu sun rako su, su kansu suna gani da idanuwansu abubuwan da yake faruwa da
To Allah ya kyauta ya kuma shirya mana zuri'a ya kawo ƙarshen faɗan dabar. A nan kuma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ne suka buƙaci mahukunta da su dinga yin abin da ya dace ga al'ummar da suke mulka don ganin abubuwa sun tafi yadda ya kamata ba tare da sun nuna fushi ko ɓacin rai ba.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa,
Na sha faɗa in daɗa nanatawa. Matsalar ƙasar nan gaba ɗayanta ɓangare uku ne: ɓangaren gwamnoni, ɓangaren sanatoci, ɓangaren rep. Su ne matsalar ƙasar nan, ba kowa ne matsalar ƙasar nan ba. To kullum faɗar da muke mu a matsayinmu na 'yan ƙungiyoyi masu zaman kanmu, a guji fushinmu yayin da muka ce muna so a kawo wani canji, domin mu muna da yawa, tare muke da al'umma. Doka ce ta ba da dama a yi zanga-zanga, amma ta lumana. Za a ji wani abu da ake ta faɗa, ake ta yaɗawa, ake ta cewa 29 za a yi zanga-zanga katuwa. To har yanzu kudu abin da suke buƙata su ji daga ɓangaren mu 'yan arewa, hususan manya-manyan ƙungiyoyi irin namu. Mun yi shiru ne ba don komai ba, muna hangen abin, muna harshashen abin, muna tunanin ya za mu shigo lamarin.
To Allah ya kyauta ya kuma daidaita al'ummar ƙasar nan. Da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ya tace sautin shirin, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.